Yanzu za mu saurari jawabi daga bakin wakilin mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kaduna ke wakilta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Dr. Shehu Idris, mai martaba Sarkin Azara daga jihar Nasarawa, manya-manyan baki, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya taimaki sarki. Mai girma gwamna ya so ya zo nan da kanshi kamar yadda muka zo bara, amma Allah cikin ikon shi, jiya wajen ƙarfe 5:30 na yamma sai aka kira shi domin ya halarci wani taro na musamman a Abuja ƙarfe 9 na dare. Saboda haka gwamna ya ga cewa to in ya tashi daga Abuja, wataƙila kafin ya zo nan za a ɗan samu wato jinkiri. Saboda haka da yamma sai umarce ni cewa zo wakilce shi da kuma wakilci gwamnatin shi a wannan gagarumin taro na addu'a domin mu taya mai martaba sarki cika shekaru 44 a kan karagar mulkin ƙasar Zazzau. Alhamdulillahi, mai martaba, ba mu da muke jihar Kaduna ko gwamnatin jihar Kaduna ba, a arewacin ƙasar nan da ƙasa baki ɗaya, al'umma suna alfahari da irin jagoranci da irin wato salo na mulki mai adalci wanda kake gudanarwa tun lokacin da Allah ya ɗaura ka kan wannan gado har zuwa wannan lokaci, kuma irin shaida da jama'a ke bayarwa a kan wato yadda kake gudanar da rayuwa da ke gudanar da mulki bisa ga al'ummominka, wani abu ne wanda shike Allah ne kawai zai iya maka sakayya. Mai girma da martaba sarki, a matsayinmu na gwamnati mai ci a jihar Kaduna, tun da muka zo wajen shekaru 4 da suka wuce, abinda muka fi mai da hankali a kai shine yaya za a yi, ganin yadda al'amura suka taɓarɓare a yadda ake gudanar da harkokin mulkin al'umma, sarakunanmu na gargajiya su tsaya tsayin daka domin a tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mai martaba, wannan shine dalilin da yasa shi mai girma gwamna, ko a lokacin da jam'iyyar mu ta APC ta sa shi a shugaban wato wani kwamiti wanda za ta duba ta gaya ne za a sake tsarin gudanar da mulki a ƙasar nan, ta ba da shawarar cewa idan da hali a cire tsarin wato ƙananan hukumomi daga cikin kundin tsarin mulki. Dalilin shi kuma guda ɗaya ne wanda shi yana gaya wa mutane a ko'ina ya zauna cewa kafin zuwan Turawan mulkin mallaka a ƙasarmu Najeriya, muna da wato hanyoyi na gudanar da mulki waɗanda suke a lokacin da Turawa suka zo sai suka cewa ko dai wanda muke yi ya yi daidai da wanda suka baro a Ingila, ko kuma namu ma ya fi nasu karamci. Saboda haka sai bai yi wahala ba suka aiwatar da mulkinsu ta abin da ake kira indirect rule. A lokacin nan an yi zaman lafiya, sarakuna suke da wato ƙasashensu, suke faɗa a ji, al'ummomi na sauraron su, kuma mulki na tafiya kamar yadda ya kamata. Aka yi ta ƙoƙari a yi canje-canje tsarin mulki da sauransu, ya kasance cewa an karɓi wayannan wato zarafi daga hannun masu martaba sarakuna, an miƙa ma wa'yansu waɗanda suke ba haka ba ne. Al'amura suka ci gaba da taɓarɓarewa. Manufanmu shine mu koma inda muka fito, domin Hausawa sun ce waiwaye adon tafiya ne. Idan kai tafiya kai nisa kai kuskure, ka lura cewa akwai kuskure, to halak ne, ba haram ba ne ka duba ka gaya za ka yi domin ka gyara tafiyar nan domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah in ya so ya yarda, hakan za mu yi.
Kuma duk wayannan 'yan gyarake-gyarake da aka yi ta yi ma masarautu da sauransu, an yi su ne tsakani da Allah domin a mayar da wannan al'amari da muka gada, da muka rayu a kai, irin daraja da Allah ya yi ma wannan wato shiri. Saboda haka, mai martaba, muna ƙara tabbatar maka da cewa muna biyayya, muna kuma wato alfahari da irin shawarwari da kuma faɗa da tsawatarwa da akan yi idan an yi kurakurai, ko kuma idan aka za a yi kurakurai a yadda ake gudanar da harkokin mulki a wannan jiha. A wurinmu alfahari ne, kuma muna godiya, muna murna, muna kuma tattare da sauran 'yan uwa da abokan arziki wajen yi ma mai martaba sarki murna da fatan alheri da kuma addu'a. Ubangiji Allah shi ƙara ma sarki lafiya, Allah shi ƙara ma sarki lafiya, Allah kuma ya ja kwana. Muna ma mai martaba fatan alheri. Allah shi ƙara lafiya, Allah shi ƙara lafiya, Allah shi ƙara lafiya.